Allah ya umarci mata, ya ce ku zamna gidajen ku. To ka diba ka ga rayuwar yanzu, ka diba irin tarbiyyar da ake ba mata, ka diba ka ga ɗan bariki da sauran mutane yadda suke, ka diba ɓangaren alhazai, mu'amalarsu da addini da kama mishi ya suke. Haka ne irin wanga musulunci ne annabi ya zo da shi, yan uwa musulmi. Haka in ka diba ɓangaren malamai, guda ne guda ne daga cikin malamai wanda suke tsayawa akan gaskiya. Mafi yawansu 'yan shan miya ne kawai, wannan la shakka a sha miya ne. Ba su gwagwarmaya da abin da yake daidai, bai dame su ba, 'yan daɗinta ne kawai. Ku ba baya mu ga tarihin malamai ya ne suka yi gwagwarmaya da rayuwarsu. Akwai waɗanda ko arme ba su yi ba saboda gwagwarmaya da ɓanna. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah a gidan kaso ya rasu. Imam Ahmad bin Hanbal kashi aka bashi, aka ɗaɗɗarme shi da mari. A wannan zamani babu wanda ya kai shi ilimi. Imam Malik a garin Madina aka ja shi a ƙasa ana bashi kashi, hannun shi sai da ya ciwo. Shi ya ce Allah ce sunnata man qad arsalna min rusulina walan tajida li sunnatina maza tabdilan. Wannan tafarki ne wanda muka turo annaba mu duka. Walaqad kuzzibat rusulun min qablik fasabaru ala ma kuzzibu wa uzu hatta atahum nasruna wala mubaddila li kalimatillah walaqad ja'aka min naba'i man min naba'il mursalin. Allah ya ce annabawa da yawa an karyatar da su. Allah madaukakin sarki yake fasabaru, suka yi haƙuri, wa uzu, baya an ce musu ƙarya ce, aka zo ana cutar da su. Allah ce suka daure ne. Dole addini sai ka daure, gyara tarbiyyar da iyalanka sai ka daure, zuwa masallaci sai ka daure, karatu sai ka daure, duk wani abu wanda addini za ya ce a yi sai ka daure. Amma yanzu sai muka koma ba abin da muka ba gaba sai tsare dukiyoyi kawai muka iya. Ka yarda ka yi awa 20 kana gaban shagonka, amma baka da lokacin da zaka ka koyi addini, baka da shi.